على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
رسول الله. آمين.
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا ومولانا محمد
صلى الله عليه وسلم.
خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وحبيب رب العالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmai, da mazanmu da matanmu, da yayyinmu maza da kuma ‘yan uwana yara, da muka haɗu a wannan majalisi domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muka kasance muke yin sa duk juma'a juma'a, wanda muke a cikin wannan littafi, wanda littafin nan sunan shi Tafsirul Jalalain. Daga wannan littafi muke ɗaukar duk abin da muke ɗauka, muke jin fassarorin ayoyi na Alƙur'ani mai girma a bakin wa'annan maluma wanda suke jalalai ne a cikin addinin musulunci. Wanda idan ba manta ba, musaha a wancan satin mun tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna cewa wallahu muhitun bil kafirin. Su kafirai su sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kewaye su gaba ɗaya. Sai wa'annan malamai namu, wato wannan inda za mu ci gaba da yau wannan sati, suka ce to aka ce wallahu muhitun bil kafirin, ya kewaye kafirai, ya tsaya ne ya kewaye su? Suka ce bal a'a, ilman wa qudratan, da sanin yanda suke da kudirar shi a kansu, ya san su kuma yana da kudura a kan ya ce sai ai don ba su ma ji umarnin shi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake yin dole, ko kana so ko baka so. In kana so kaka mutu, to Allah in yaso sai ka mutu kai kuma. Malamai suka ce to daidai ne inda muka ji sumuni, to yau za mu tashi da Allah ke cewa ya kadu bauku ya haɗa absar. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan so sai da suna Fatima bisa ga ta karanta mana wayannan ayoyi masu albarka, ko da ayoyi shida ne mu fara da su. Tafaddali mashkur.
Kunna mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce ya kadu albauku ya khafu absarahu. Allah ya ce ya kadu, wato ya kusanta. A yaren Larabci, wurin malaman nahu, idan aka ce ya kadu, fi'ili ne, amma wani kalan fi'ili? Fi'ili mudari.
Saboda yana da abubuwan da muka san fi'ili mudari ina zuwa da shi. Malamai suka ce to ya kadun nan ya ƙurubu ake nufi, ya kusanta. Suka ce mana albauku ba kun malaman nan an ce albauku mai yana matsayin fa'ili marfu'i. Tun an ce ya kusanta, me ya kusanta? Albauku wal kiyama. To Allah subhanahu wa ta'ala ce ya khlifu misa ga ya fyauce absarahum idanunsu. Idan aka ce ya khlifu a yaren larabci, abun da ake nufi na ce kamar yadda Allah ce ya kafu a yaren larabci yana da bambanci da akaza. Akaza shine ka ɗauki abu. An ce ya kafu, abun da ake nufi shine akhdhuhu bi sur'ati. Sun ma mana bayani ɗaukan abu da sauri. Saboda yanzu idan muka duba misali yadda shawo yake ɗauke 'ya'yan kaza, a kaza yake yi a yakhlifu ne. To da bi yadda za ta gane zuwa ɗin zai sama ba za a ma gane ba. To irin wannan shine mai yakhlifu. Sai a wasu da ba mu da yalwan kallon sai aka ce mishi fyaucewa. Larabci su kuma to suna da akaza, suna da kuma yakhlifu. Irin wannan irin abin da walƙiya zai ma idanun su kafin su aka ga ɗauke ganin ba sa nan. Malamai suka ce to Allah ne ce mana kullama aba alahu mashaufi. Fasararsa shi ne kullama aba alahu, yayin da duk aka ce wannan walƙiyan ya yi haske a gare su. Kaga aba a nan a matsayin me yake? A matsayin fi'il madi ne, abun da ya haska. Duk da cewa ya aiki bai gafa ba, idan ya haska, me kace idan ya haska ba idan zai haska ba, kaga ya tabbata mana ne a matsayin madi tun daga fassara ta kasance. Allah ya ce to idan ya haskaka a gare su me suke yi? Mashaufi, sai su yi tafiya a cikin hasken wannan walƙiyar. Abin da Allah ya faɗa ke. Malamai suka ce ai fi dau'i a hasken shi na walƙiyar ke. Wa iza azlama alaihim qamu. Wannan alaihim din jari wal majruri. Amma da Allah ya ce wa iza azlama, wa iza azlama, idan kuma walƙiyar nan ya duhu, wato idan bai haske ba, alaihim akan su wa'annan mutanen, Allah ya ce qamu, sai su tsaya cikin gaba. Ko kai yanzu idan aka ce ɗakin ka ko ina inda babu ƙayoyi kaɗan ne, in abu haske ne za ka daɗin tafiya ko kai, amma daga sanda ba haske tsawa cikin za ka yi, to da kada a yi sakaci ka saki wata. Irin halin da suka kasance ciki kenan. Amma malamai suka faɗa mana irin balaga na Allah. Suka zaɓa wasu wani abu وقفوا تمثيلا لإزعاج ما في القرآن الكريم من الحجج لقلوبهم وتصديقهم لما سمعوا فيه مما يحبون. Suka ce wannan fa ba ana ganin reality ga abin da ya faru ba ne, suna hanya sai suka a'a. Sun ce wannan kawai tamsili ne, an ba da misali ne da shi. Abin da ake nufi shine su wa'annan mutane sun kauce ma abin da yake fi Qur'ani al-Qur'ani min al-hujjaji na hujjoji. Waye ya kauce din? Quluban zukatan suka ki bari su ji gaskiya, suka kauce ma hanyar gaskiya. Wa tasdiqihim bima sami'u fihi, ƙoƙarin su ji gaskiya su gaskata sai ba za su yi ba. To wannan babban laifi ne wanda bai kamata su yi haka ba. Wa qufihim amma yaqulun, duk abin da aka ce Allah ya ce a yi, in dai ba sa son abin nan ba za su yi ba. Yanzu muna kai sun tsana yaƙi, to Allah ya ce amma su ba za su yi ba. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala bayan haka sai ce to amma su san wani abu. Walau sha Allah, walau sha Allahu, wato idan Allah ya so duk wannan kin da suke yi, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ya tafi da jin su da kuma ganin su. Da aka ce bi sam'ihim, abun malaman nahawu wannan bi sam'ihim din jari wal majruri ne. To za mu lura da wannan hawa din da min din ba, dan abun mai fito na jari din. Bi sam'i ya fito bai fito ba? Ya fito. To sai Allah ya ce wa, tunda babu yanzu wannan wabu ne mai na adafi ne. To abin da zai zo gaba dole shi ma mu gan shi da me da zarra, tunda adafi shi ma tabi'i ne. Allah ya ce wa absari him. Ka wannan da aka ce absari Ya zamo ya ɗauka abun da ya kamata ya ɗauka ko bai ɗauka ba? To abun da ya kamata za mu malamai suka ce to wai aka ce absarihim, suka ce ai idanunsu a zahira, idanunsu daga cikin Allah ke magana ɗauke kawai ke da malamai Allah na so ya ɗauki ganinsu na cikin zuciya ne, a'a, ganinsu na gari na bayyane zai ɗauka kama za abu bil batina. To da Allah ya tafi da idanun nasu na cikin jikinsu da kuma gani wanda yake zukatansu. Allah ya ce mana inna Allah, inna da aka ce haufi yana ma musan shi na nasuba, ya sa muka ga an ce inna Allah ba ce mana inna Allah ba. Allah ya ce inna Allah, lallai Allah, ala kulli, ala harfin jarri ne. Dan haka kullin nan ba za mu ce ala kulli ba, sai dai mu ce me? Ala kulli. Allah ce to Allah ya kasance akan kowane abu sha'ahu da so shi kadiru mai iko ne. Indai Allah ya so abu dole sai ya faru. Domin Allah shi ma sha'a hadasa. In ya so abu dole sai ya faru. Malamai suka ce duban Allah ya faɗa mana haka cewa Allah shi ke da iko akan komai, wa minhu izhabi ma zakara. Kaga Allah ke da iko ya tafiyar da idanun nan nasu, kuma ya tafiyar da me? Da jin da suke yi in ya ga murya ya ka. Allah subhanahu wa ta'ala ce shi mai gode akan haka. Allah ce ya ayyuhan nas, ya dinna a larabci na nida ne, kira ake yi, ya kai wani. Allah ce to ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ai ahlu Makka, wannan da mutanen Makka Allah yake magana, waɗanda suka bujire su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce musu ubudu, ubudu ɗin nan daga ibada ce a larabci. Mai al ibada a yaren larabci shine bauta. Da yasa bawa ake ce mishi al'abd. Na sai Allah ya ce ubudu, ku bauta ma. To ubudu, malamai suka ce to wahidu ake nufi, ku kaɗaita Allah. Dan bautan Allah ai suka kaɗaita Allah. Rabbukum, Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shine ya halice ku. Ka khalaqakum ko in ce fi'il madi ne, saboda mun ɗauka asalin khalaqan ya halitta. Ko ba Allah da kowa ba. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya tantance a ji abin da zai faɗa, sai ya fara magana ya ayyuhan nas ubudu rabbakum allazi khalaqakum. Allah subhanahu wa ta'ala ce to ku tuna fa cewa Ubangiji ne fa ubangijin da halicce ku. Ai an sha'akum wa lam takunu shay'an. Shine wanda ya kirkire ku tun ku zama ku kai, tun ba ma ku. Allah ya yi ku. To Allah da hikiman yin ku bai kamata ku bauta mishi ba? Ya cancanci ku bauta mishi. Malamai suka ce to Allah sai ƙara ce mana wallazina, wawun ɗin nan da Allah ya ce wallazina, ai wa khalaqa allazina. Kamar misali cewa kuma Allah ya halicci allazina min qablikum, wa'anda suke kafin ku, la'allakum tattaqun. Domin hakan ne zai sa ku samu shiriya da jin tsoron Allah, ko ba haka ba ne? In dai ka gane Allah shi yayi ka, yayi tun yayi kakan kakan kakanka, yayi duniya ya komai. In ka ji tsoron sa aka samu falahi, za ka ji tsoron sa ko ba za ka ji ba? To shi ne magana. Malamai suka faɗa suka ce to bayan haka da Allah ya ce la'allakum tattaqun, wato za ku ji tsoron Allah bi ibadatihi, ku bauta mishi. Saboda me? Iqabuhu, hukumar da Allah zai muku dole kuma haka zai sa ku bauta mishi. Wala'alla fil asli lit-taraji wa fi kalamihi ta'ala lit-tahqiq. Malamai suka ce da Allah ya ce la'allakum ɗin nan, wataƙila la'allan nan ta zamo littaraji ne, ta zamo la'allan wataƙila, kuma wataƙila wannan la'allan ta zamo na tabbacin cewa idan kuka yi wannan za ku samu shiriya. Na tafaddali aya ta gaba, la'alla ce la'allakum tattaqun.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa to bayan kun gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci a bauta mishi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana allazi ja'ala lakum. Allazi, wato Allah shi ne wanda ja'ala ya sanya. Malamai suka ce za ka iya cewa ja'ala da fassarar khalaqa, wato Allah shi ne wanda ya halicci. Lakumul arda, wato Allah ba shi ya halicci ƙasa, firashin, kuma Allah ya shimfiɗa ta shimfiɗawa, wato wa farashin arda firashin, irin yadda ƙasa take a shimfiɗe. Malamai suka faɗa suka ce hali bisatan yaftagashu ila gayatan fi salaba aw liyuna wala yumkinu al-istiqraru alaiha. Wato Allah mai hikima da ya tashi yin ƙasa, sai Allah ya shimfiɗa shi shimfiɗawa. To wanda ya ce a to me a cikin ai kushe ya shimfiɗa tawa mata shimfiɗu ka a samu wani abu. Malamai suka ce ai halin kasancewan shi ba mai ƙarfi ba kamar dutse, kuma sai zama na ƙasa bai yi lugu-lugu ba kamar ƙasa mai ruwan da za ta yi nasar da mutum cikin ta ba, kamar ta ƙone zan ba gaba ɗaya. In ya zama kamar dutse ba za a iya shuka a kanta ba. In ya kuma lugu-lugu da ba za a iya gini a kanta ba. Da Allah ya yi ta daidai da daidai tsaka-tsaki. Kaga furashin ya fito kuwa. Malamai suka faɗa suka ce to bayan haka Allah sai ce was sama'a bina'a. Kaga wawun ɗin nan ta hada da sama'a atifa ce, da haka abunda arda ya zo da shi na cewa firashan, dole sama'a ya zo da shi. To Allah ya ce kuma shi ne wanda ya yi sama bina'an gini. Ka san gini ya ga gini za a gina shi ko motsi bai. Yanzu waya a nan ya sai ce yana ganin sanda sama take motsi tana ki irin yadda sama sai bai ke in ya samu matsala. Ko a ce ga da sama ya ɓule ruwa na iya yi wa tana. A wanda yake zuwa daban, wanda kake tsammani ya ɓule irin na sai duk da bambanci da wannan. Allah ne shi yi wannan, wato sakafan gini tarifi mai kyau wanda ya fi dake girma ya fi shi kuma kyau. Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'a, kuma Allah wa anzala ya saukar minas sama'i daga sama, ya saukar ma'an ruwa. Allah ya ce wa minas sama'i a madadin jawon mazuciya da sama'i. Allah ya ce ma'an abin da ya sauka mafulin biyu shine ruwa. Fa akhraja, sai ya fitar bihi da shi minas samarati daga 'ya'yan bishiya rizqan arziki lakum gare ku. Wato anwa'an nau'i nau'i na me as-samarat da 'ya'yan bishiya, rizqan nan ya zama arziki lakum gare ku. Me arzikin? Allah ya ce ta'kuluna, kuna cin sa, wa ta'rifuna bihi yubaku wance da wabu. Wato da wannan itacen yasa kuke shuka wani zubin ku da dabbobinku, wani zubin ku ci ku rayu duk da shi ne. Bayan Allah ya kafa da ba abincin da za a ci da dabbobi ma ba su da shi. To bayan Allah subhanahu wataala ya yi wannan al'amari, Allah ya ce to don haka abin da yake so kawai shine fala taj'alu lillahi andada. Kada ku sanya ma Allah wani kishiya. Wato shuraka a fil ibadati, wasu abokan tarayya a cikin ibada. A ce za ku bauta ma wasu kuma ku ce wai za ku bauta ma Allah. Shi Allah ba irin wannan ba ne. Wanda zai so ka fara mishi wani abu ka daina kamar dan shi bai da abin da zai baka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa shi bai son wannan abu. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana magana cewa kar a mishi kishiya. In Allah ya ce wa antum ta'lamun, wato ku kuma kun san da haka. Me kuka sani? Annahu al-khaliq, shine mahalicin kowa da komai. Allah subhanahu wa ta'ala ke. Wala yakhluquna, ko su mutane kuke wata ma ba sa halittar kowa. Wala yakunu ilaha illa man yakhluq. Ai ba wanda ya cancanci na Ubangiji shewa sai wanda shi ke halitta. Haki na kuma haka ne da su da gukina su ya kamata su wata musu.
Gunki ne kamar su bauta musu, saboda me yasa? Ai su suka haɗa gunkin, ba gunki ya haɗa su ba. Amma saboda wauta ka haɗa gunki kuma ka ce to yanzu wannan shine Allah. Kaga za a samu matsala. Malamai suka ce to bayan Allah ya san a mishi kishiya, na an san shi ne mahalicci, Allah ya ce to wa in kuntum fi raibi. Za ta shigo. Allah ya ce wa in kuntum, to ya ku jama'a wayanda ba su gaskata ayyukan Allah ba. Allah ya ce in kuntum, idan kun kasance fi raibin, an ce raibi ne saboda a larabci aka ce fi ina harfin jirgin ko malaman nahu. Da haka raibin dole zo majruri da fi. Allah in kuna kokonto, ai fi shakkin mimma nazzalna, akan abun da muka saukar. Kaga nazzalna ɗin nan abu ne wanda an saukar, abun da muka saukar. Kaga za a iya jin shi fi'il madi kenan. Ala abdina, me Allah ya saukar, abun da ya saukar, ya saukar da shi ne ala abdina, bisa ga bawan. Waye shi? Muhammad, wato shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya saukar wa min alqur'ani, da qur'ani, wa annahu min indillahi. Saboda me kenan? Mun kusan cewa alqur'ani da ba yake daga Allah yake, ba daga wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan za a ci gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa ya ce, to bayan kun fahimci abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aikata, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce, wa in kuntum fi ghayri ma nazzalna ala abdina fa atu bi surati. To ku zo da wani sura min mislihi, wanda yake misali ko tamkaceceniya da Qur'ani. Ai al-munazzal, wanda aka saukar. Wa min al-bayan, ai hiya mithluhu fil balagha wa husn nazmi wal ikhbar an al-ghayb was sura qit'atu laha awwal wa akhir aqalluha salasu aya. Allah abin da yake so ya ce su ma an sun cika suna musa Qur'ani shi kamar Qur'ani ko da kamar sura ɗaya. Allah na magana saukar wanda shi ma a sauke yake da bayani ya zama cike da balaga da kyau na tsari na zance, wanda zai yi labari akan gaibu wanda tun daɗewa ba ku sani ba da wanda za a yi nan gaba, da dai irin waɗannan masu muhimmanci wanda irin su fa da Allah ke magana. Malamai suka ce bai wuci waɗanda suke da ayoyi uku ba zuwa irin shi ake so su yi, amma duk da haka suna yi ko ba sa yi. Allah ya kuma duk da haka fa wa du'u shuhada'akum, in za ku yi kira ku kira shuhada'akum, wato alihatakum, allolin da kuke bauta mawa. Allah ce allati ta'buduna ha, wanda su kuke bauta muku kuke cewa su ne allolinku, sai ku kira su su taimaka muku. Allah ce min dunillahi, amma banda Allah, ai gairu banda Allah, bi ta'ayyinikum, saboda a ayyana wanda ake so ku ba zan su taimaka muku saboda kun faɗa ku ba Allah ne ubangijin ku ba, su ne sai su muku wannan aiki in za su iya. Allah subhanahu wa ta'ala ce in kuntum sadiqin, amma ku kasance masu gaskiya ba, to da Allah ya san ba masu gaskiya ba. Malamai suka ce in kuntum sadiqin fi anna Muhammadan qalahu min indi nafsi, in dai da gaske kuke, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani daga kan shi ya faɗa, shi ya kirkira kuma ku kirkira, ai shi ma balarabe ne irin ku, mai balaga irin naku, to ku koma ga fili ga mai. To Allah yana so ne da za a iya ko ba za a iya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابهات ولهم
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fa in lam taf'al, to idan kuka aikata ma zuci ga abin da aka faɗa muku ba, da ajizikum, saboda kun gajiya ba za ku iya ba. Idan ba ku iya ba da shi ai dama wala tafalu, ai abada ba za ku taɓa iyawa ba. Idan kun kasa yanzu, to Allah ya faɗa muku wani abu da ku sani ba. Ba idan ku iya ba ba za ku taɓa yi ba har abada, ko kun so ko ba ku so ba. Malamai suka ce zalika abadan, wannan na cewa har abada kenan, li zuhuri ijazihi i'radan, nuna cewa sun gajiya bujirewa ne kawai, amma Allah nuna musu ma ba za su iya ba su sani da kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tunda ba za ku iya ba kawai, fattakun nara, ai ku ji tsoro bil imani, saboda imanin ku da Allah, wa annahu laysa min kalami bashar. Ku gane Qur'ani ba wai magana ne na mutum ba. Allah ya ce to me za ku ji tsoro? Annara, wata wanda ta ce a nan a malaman nasu ita mata mafulin bihi, a wanda za a ji tsoro a wuta ne, allati wanda wutar nan hukudu annasu, abin da ke kora ta shine mai mutane, wato alkufa, wa'annan mutane su ne fa kafirai. Kawai da sa dukkan mutane ne da musulmai da kafirai, ya kafirai ne wayannan nasu ana wani hijara, duwatsuna. Me duwatsuna nan? Malamai suka ce ka asinamin, kuma misalin kuma kansu min hayuna, daga cikin shashi su ake magana, a gaban ku za a kona, ko ce a gaban su. Allah subhanahu wa ta'ala ce annaha mufridatul harara tattakidu bima zukira la halul li asma. Wayannan abubuwa su ne abubuwan da ita ne take wato take ƙara buruwa, take ƙara zafi. Kuma Allah na hakan domin ya wulaƙanci da kafin duk sun gama abunsu a duniya. To mutum yana ganin cewa ɗan wannan ɗan dutsen da haɗa shi ne Allah ya shi a gaban shi ya ƙona shi, ba shi kenan ba. To ka gane mata, to ina ga kai kenan? Shi wannan ka kai haɗa shi aka sa shi bai iya maka shi komai ba, to ina ga kai ma kenan? Ka kasa naka ta ƙare. To Allah musu gargaɗi idan an nuna musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan wutan ya kamata su san wani abu. Allah ya ce uiddat, an tanaje ta, ai huyyi, an tanaje ta musamman lil kafirina, ga kafirai, wato yu'azzabuna biha, ana musu azaba da ita. Jumla musta'anifa ne wannan jumla dai, a larabci jumla ce musta'anifa, kuma au halul la za iya cewa kuma hali ne lil nan nuna jinsin abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wa bashirin lazina amanu. Wannan wawan nan da yake lafiya ce ba ta an gama magana can. To yanzu Allah zai magana akan mu'minai ne, tun da ya magana akan suwa kafirai. Kaga ka cewa bashirin shi kuma matsayin me yake a nahawu? A matsayin fili amri ne. To Allah na ba manzo Allah umarni ne mai ya bishara. Allah ce akhbir, ka ba su labari ga waɗanda suka zamo allazina amanu, waɗanda suka imani, ai saddaqu billahi, suka gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, suka aikata aikin alkhairi, min alfuruji, na wanda suka farilla, wanda wafil da kuma nafiloli. Anna lahum jannati, ai bi anna lahum, wato ya kamata sani suna da jannatin, aljannatai, hada'iq. Malamai suka ce su ne wasu yan koramai za tu shajarin, masu bishiyoya, wa masakin tayyiba, da kuma wurin zama masu kyau. Allah ce tajri min tahtiha al-anhar, wato wannan aljanna ta tajri a ƙarƙashin ta al-anhar, koramai, ruwa kenan, za su dinga gudana ta ƙasa, ai ta hata, ai ƙasan ashjariha, bishiyoyinta, wa qusuriha, da benayen da ke aljanna. Abin da zai faru kenan. Kaga ya mutu aka mishi haka, ko a duniya aka sami wani idan mutum na ji daɗi, to ina ga na aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ce to tajri min tahtiha al-anhar, wannan ƙoraman, ai almiya, ruwa kenan, fiha, na cikin ta. To shi kuma wannan hawu al-mawdu'u alladhi yajri fihi al-ma' li'anna al-ma' yanharu. Da aka ce a larabci tajri min tahtiha al-anhar, ana magana anhar da yanharu saboda hanya ne shi na ruwa ya zama haka. To me yasa da ya zama hanyar ruwa sai ba ce mishi da rikon ma ba ko haka ko mai sauƙi? Ya zama haka ne saboda ai ruwan da kanshi shi ke ma kanshi hanya. Dan ko ba ka ruwa hanya ba, In dai akwai rami, in dai kana zuwa ruwa, to wanda kan je kan shi hanyar kanshi. To abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana ke to Allah an ce wannan anhar din tajri min tahtiha, to irin wannan hanyar za ka yi ya tsatsaka. Amma masu kyau fa, wanda za ka su kirkiri ba irin wanda za ka kila gefen shi kwata kwata ba ne, ba irin wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, to tunda ita wanda kanshi ya fuhu shi ke haƙawa, wa isnadu jari ilayhi majazun, to nuna cewa yana tafiya da kanshi majazi ne gun malaman balaga. To haka nan kawai wanda zai tafiya da kanshi ba a zubo shi ba, ai babu wannan kawai ruwa kawai tafiya da kanshi, to wannan majazi ne gun malaman balaga.
Na'am.
Ko isa matuƙa ne Allah ya ce da kanshi ruwan zai tafiya haka nan. Na malamai suka faɗa suka ce, to Allah subhanahu wa ta'ala ce kullama ruziqu minha, ai a cikin wannan aljanna duk sanda aka azurta su da wani abu na ci a aljanna, ai uji min tilka janna, daga wannan aljanna da abubuwan ci na marmari da ruwa da me na jin dai daɗin rayuwa, idan aka ciyar da su min samaratin da wani ‘ya'yan itace, rizqan wani arziki, qalu sai ce hadha allazi ruziqna min qabl, ai wannan shine masalu ma ruziqna, misalin irin abin da aka azurta mu da shi aka ba mu min qabli, tun gabani, wato tun da yawa da yawa kan wani irin wannan shi muka ci. Ai qablahu irin shi kafin shi fi jannata aljanna littashabuhi, saboda kamanceceniya simari ha ƴaƴan bishiyan aljanna suna da kama ne, to irin wannan abu suke gani. Allah ya ce biƙari na ce, wato saboda ƙarinan su da gwamaitan su za ga bishiyan wannan na kama da wannan, to irin wannan abu da suke da tashabuhin su ce irin wannan su je suka ci wani suke neman cin, amma Allah zai ga mana na abu nan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to bayan haka sai ce ruzuku hada da zai ruzukuna min qabl. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, ba su san wani abu ba. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ce an kawo musu wa'annan abubuwa ne mutashabiha, masu kama da juna.
Na'am.
Ai yushbihu ba'dahu ba'dan, shashi na kama da shashi, launan wurin launi, wa yakhtalifu da'aman, amma a ɗanɗano in ka sa a baki za ka gane ya bambanta.
Na'am.
Allah ce walau fiha azwajun, wannan shine fa'ili, su ne abin da Allah zai azurta su. Kuma bayan haka aljanna Allah zai ba su wato azwajin, wasu mata. To wasu iri? Allah malamai suka mana bayan suka ce Allah dai ce azwaju shine min al, wato mata na hur wanda ake ce musu hurul ain, irin su Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da, wa ghairaha da ma makamantansu. Malamai suka ce to su kuma nan Allah sai bayanin su, Allah ce mutahharatun min al-haidi wa kulli qadar, su masu tsarki ne. Wa'annan matan na aljanna su ba sa masu haida da Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulli qadar, wani kazanta da sauran su duk ba sa yi. To wa'annan su ne asalin matan da ake magana a da matsayin huwal ɗin, su Allah ya ce zai ba ɗan aljanna. To bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hum fiha khalidun. Su wannan daɗin kansu shawon jin daɗi ne muwakkati, a jin daɗi ne a fatile. Su a cikin jin daɗin nan khaliduna dawwamammu ne, ai maki suna za su zo na hakan abadan abada, la yafnauna, ba za su ƙare ba, wala yukhrajuna, ba za a fito da su ba. An gama wannan magana. Malamai suka ce wannan zala ya sauka wannan aya radda raddi da ƙaunin Yahudi, ga cewan Yahudu, lamma daraba Allahu al-masala, yayin da Allah ya ba da misali bizubab da kuda, fi qaulihi, cewa ga Allah yayi wa in yaslubu zubaba min shay'an la yastanjizuhu min. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana cewa a game da zubab, wato shi kuda, sai kafirai suka raina abin da Allah yake ce. Suna cewa to Allah da aka yi haka akan kuda kuma za a zo ana magana, to sun raina magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Kuma bayan haka da Allah ya magana akan shi, sannan kuma Allah ya magana akan al'ankabut, wato shi spider kenan. To bayan Allah ya magana akan spider, Girgizo kenan, shi ma sai suka musu magana suna ganin a'a, wannan ai magana ce ta shi.
Girgizo.
To wannan magana da za mu ji, Allah sai malamai suka mana bayani suka ce me gadda ne, gaddi ne akan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wannan misalin, suna magana cewa a ma arada Allah bi zikri hadhihi al-ashiya'i khasisa. Me na ba da Allah misali wannan abubuwa kaskantattu, wulakantattu ba hikima.
Amma wani ba balaga ba. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya faɗa da gare su, Allah ce inna Allah la yastahi an yadriba masala.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah, wa'annan kafirai da Yahudawa su san cewa lallai Allah la yastahi, bai jin kunya an yadriba masala, ya buga misali, wato an yadda Allah ya sanya wani misali. To wannan masalin maf'ul bihi ne amma al-awwal na farko. Allah ya ce ma suka ce na kira ce mawsufa ma ba da a huwa maf'ul sani, ai ayi masalin kana aw za'id, dukkan wani misali ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya ba da, ko wanda ta kawo akan haka. Malaman suka ce to Allah subhanahu wa ta'ala wannan shi Allah subhanahu wa ta'ala la ya ta yanzu masalan ma ba ulil ma fawqa. To Allah ya ce ma fawqaha, malamai suna nuna cewa ai akbaru minha, dabban da ma ta fi girma akan sauro. To ita ba kuta abu ne wanda ruwan Larabawa ta fi kaskanci, kawai da sha dan ƙarancin ta na dabban take karama ta sha jinin wani ta je ta zuba mun ta ɗiba wani ta kai mu, duk da Allah ya san da kawai yana ba da misali da ita kuma. To Allah subhanahu wa ta'ala sai musu bayani. To da bayanin da ya akan guda da bayanin da ya akan girgizo, da yanzu sun cewa fa Allah subhanahu wa ta'ala bai da kunya wai dan ma ba da misali da abin da kuke ɗaukar shi ya kowa wulaƙanci, ya kuma mai ƙasƙanci, sau zai iya ba da misali da shi. Ya zama kuma ya ba da da wanda ma ya fi sauran girma. Allah ya ce to amma ya kamata san cewa fa amman ladina amanu, su waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, su sun san cewa annahu ai almasal, wannan misalin alhaqqu shine gaskiya, as-sabitul waqi, na tabbata wanda yake a tabbace a mawqi'uhu abu gire shi, cewa wannan min rabbihim, da Ubangiji sai kaga min an fajeri ne rabbi ko mazuri ne bi min ɗin nan. Allah ya ce to su musulmai su san daga Allah ne. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirce suka buje, fa yaquluna, sai su dinga cewa ma za a da Allah bi hada masala, me nufin Allah na ba da misali da wannan abin da yake kaskantacce abun kafirai ke. Ma wani musulmai da mu'minai suna cewa to wannan wani kiwon Allah ne haka, wannan kuma da Ubangiji su kuma mai kasance. تمييز أي بهذا المثل وما استفهام إنكاري مبتدا وذا بمعنى الذي بصلته خبره، أي أي فائدة فيه، ما فائدة ne wannan gaba ɗaya? وقال الله سبحانه وتعالى في جوابه تعالى فلا باس أمسى Allah ya ce ai kasu da wanda ma san yudullu bihi kasira, wato yudullu ai bi hada masala, da irin wa'annan misalan Allah subhanahu wa ta'ala yakan sa wasu su ɓace kasiran masu yawa alal haƙi ga barin Gaskiya bi kufrin, saboda sun dama can kafirai ne bihi da Allah. Waya hadi bihi kasira, kuma Allah na shiryatar da wasu mutane kasira da yawa. Arabi ɗin nan jaruwar mazuri ne saboda ba mu harfin jariya ce. Wasu mutane da yawa su kuma da irin waɗannan musulmai suna ƙara imani, imanin da mu'minina litasdiqihim bihi. Dama ta su sun imani, kaga an ba su wani misali wannan ƙara mai za su yi ƙara imani ba ragewa ba. Wanda shi bai imani bai ji wannan me zai ƙara shi kuma ƙara wata zai akan batansa. Bambancin su kenan. Allah subhanahu wa ta'ala shi to amma ya kamata sani wa ma yudillu bihi illa fasiqin, sai Allah kuma ya aibata su. Da Allah ya ga abin nasu ya yi kawai za su yi to haka ne dama, amma mun ga dama za mu sai Allah ya ce amma kuma sun wani abu ba waɗanda suke bacewa da irin wannan misalin sai dai fasikai al-kharijina an da'ati, wanda suka fita da ɗan Allah suka ce su ba za su bi Allah ba gaba ɗaya. To su Allah subhanahu wa ta'ala yake kira da matsayin fasikai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to sani alladina yanquduna ahadallah, lallai waɗanda suke warware alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala, ai ma ahadahu ilayhi, abun da yayi alƙawari gare su fil kutubi a littattafai, min al-imani bi Muhammadin sallallahu Nasi imani da shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
Allah ce min ba da misali bayan alƙawarin da Allah ya musu akan haka ne faru da tabbaci na Allah, taukidihi alaihi, tabbatarwan Allah da ƙarfafa musu hujja akan mazan Allah zai zo. Amma sun imani sai da suka ce abin san ƙauna san daga ina kake ba. Kar Allah subhanahu wataala yana jin mamaki na ga. Allah ce kuma na mutanen wa yaqta'una ma amara Allah bihi, suna yanke abin da Allah ya yi umarnin a aikata shi. An yi musala abin da Allah ya ce a sada min al-iman da iman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa rahimi da sada zumunci ga har zalika da wani abubuwa wa an da Allah subhanahu wa ta'ala ce an yi musala, malamai suka ce to shi ɗin nan badali ne min damir bihi, wannan nahu kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya gama wannan bayani a game da su, Allah subhanahu wa ta'ala ce to su wa'annan mutane su ne suke ga abin da Allah ya ce a sada shi, kuma wa yufsiduna, suna masu yin barna fil ardi a duwar ƙasa. Fi ana a matsayin da yake harfin jari, kaga al'ardi zai zamo shine majruri domin fi din. Barna a ƙasa Allah yana nufin bil ma'asi da saba mishi wa ta'awuzi anil iman da hanya akan su ba za su imani ba gaba ɗaya. Allah ya ce ulaika wa'annan humul khasirun. Allah ya ce a can farko su ne fasikai, nan kuma Allah ya ƙara cewa kuma sai ba su ne wa'anda suke masu hasara bi masirin ila nar. To duk ƙarshen hasara shi ne zuwa wuta, to kuma can za su je har babban hasara yana kan su al-mu'abbadatu alaihim, wanda wutan nan za su je ta ne kuma zo na har abada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to kaifa takfuruna billah.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allahu
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya kamata san wani abu. Bayan Allah ya ce wa ina mutanen humul khasiruna, su ne masu hasara. Allah ya ce wai kai fa takfuruna ma. A'a, ta yaya ne ma ta kaka yaya ne takfuruna za ku yi kafirci, ku kafirce billahi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala abu ne wanda yake yi na ban mamaki. Ga Allah subhanahu wa ta'ala yana su'ali ne kuma da ta'adi. Tambaya ne amma kuma yana jin mamaki na abu.
Allah ya ga musu wannan bayanin da a baya. Allah ya kamfanin ba sa ji. Allah ya a'a, ta yaya ne ma wai takfuruna billahi, za ku kafirce da Allah? Allah ya faɗa mana me yasa ya wannan magana, za mu ji a gaba. Malamai suka gaya suka ce Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce haka, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da kaifa takfuruna, Allah na gaya ne da ahlu Makka, mutanen Makka. To ta yaya kafirce billahi da Allah? Kaga billahi jawar majrur ne. Allah ya ce wa kuntum, za a iya cewa wa qad kuntum, haƙiƙa kun kasance amwatan matattu. Kaga abin da yasa Allah ya wannan tambaya kenan. Lokacin kun kasance matattu, nutfan fil aslab, kuna ji da tsoka da mani a mahaifa, kuna kuwaye a lokacin me ku mutum bai ma san me zai zama ba a lokacin, shi ma san da yake ciki ba, har iyayensa ba san zai rayu ko ba zai rayu ba, dan ba wanda ke da tabbaci, har likita da kanshi. To amma kuna da wannan halin kuka fito duniya, Allah ya ba ku rai, kuka girma, har kuka samu kuka shiga wani addini, kuma a ce muku za ka mutu ko har yanzu baka shirya ba. Allah bai ji daɗin wani abu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma haka fa ahyakum ai fil arham, a dangi, wa duniya da duniya, yanfahu ruhu fikum, sai ya busa muku numfashi. Amma suka ce to wannan wal istifham li ta'dil, istifham ɗin nan Allah ya ce kaifa takfuruna billah, wannan Allah subhanahu wa ta'ala istifham ne amma mamaki yake ji min kufrihim, na kafircin kafirai, ma qiyamil burhani, bayan tsayuwar hujja a game da su. Kuma ce wannan istifham ce amma tana fa'idantar da tawbih, kushe abin da suke wanda wannan bai daidai ba, bai kamata su ba ake yi ba. Kuma bayan Allah yi ku sun wa yumitukum inda intihai ajalikum, sai Allah ya kira ya ku gaba ɗaya bayan lokutan da aka yanka muku sun ƙare a duniya. Ga Allah ya raya ku tun ku zama komai ba, tun ku zama komai ba, sannan kuma Allah zai ɗauki rayuwar ku gaba ɗaya. Bayan haka sun wa yuhyiku, sannan kuma Allah sai ya raya ku ba su ga ran tashin kiyama fa. Duk wanda ya mutu bai ƙara tashi musamman wannan sai ran tashin kiyama, in dai an ce ya mutu ne su shi ke. Amma kare shi a to za ya cire kan mutum ma a ce gefe Allah ya raya shi, wannan Allah ke magana ba anan. Anan Allah abin da ke magana za ka mutum kuma dole sai ka tashi. Ka kafin da ke gana ina mutuwa shi kenan ga abin da za a yi. A za ka tashi kuma za ka shiga wuta. Wance zai shiga. To Allah ya kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala ce to bayan ya tashi mutane sun ma ilahi turja'un, kaga gudun gaba kenan, sannan kuma ga Allah za ku dawo. Ai tuwa duna ba da ba su bayan tashin kiyama kuna masu komawa ne ga Allah, fa yujazikum, sai ya saka muku bi a'malikum, da ayyukanku. Wa qala dalilan Allah ba su ma an kawo wasu malaman masu ce dalilin mafarin tashin kiyama na wanda suka fice. To da ina wanda suka imani ko a kabarin za su ci daɗin su, ko a kabarin su suke jin daɗi suke ba bakin ciki ba. To za a yi hakan saboda kafirai su gane wani abu. Za mu san ko ba mu ne shi inda an san nashi ba daɗin shi dama sun zai ji kuya ta kama. To amma su wa'annan dan Allah ya azabtar da su su gane kai nan ma bai shi wani kabari ba sai an ƙare. Amma shi mummuni shi ma za a yi haka ne saboda a nuna kai jin daɗin kabarin ma bai shi kamar sai kai wata wanda wasu za su ji haushi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to za a yi haka ne lima an ka musu da musa wanda suka yi. Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya halicci duk abun da ke sammai gaba ɗaya, ko ce fil ardi abun da ke ƙasa. Kaga fi harfin jarri al ardi majrurun bihi. Allah sai ya ce sun mastawa sai da ya daita ila sama'i zuwa ga sama fasawa wannan sai Allah ya ce a daidaita ta sama da sammai bakwai wa huwa shi bi kulli shay'in alimun, da kowane abu Allah masani a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ke mana bayanin na cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci wannan ƙasa. Zai ce to wannan kamar wanda bai da imani zai ga to astaghfirullah dai zai ga to wai me a cikin ƙasar da ne da Allah ya ƙasa ƙasa kawai. To ba haka ba ne al'amarin. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ƙasa da Allah bai yi ba da kake ɗaukar ta wulaƙanta sai na ce ka fara ne ma ake ƙasa abin da ka fara tunani kenan. Me za ka ɗauko kai? Ga Allah da yi shi shi ne nake yana daga nan ƙasa shi ne wani abu. Na ka halittun Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa mana wani ba suka yi ba da yi ƙasa ya yi sama ya yi kuma yi sama daidai da daidai ba motsi ya yi ƙasan su ma daram daram. Wa har Allah ya wuce ma wani. Allah ba mu daidai hankalin mu.
Da wani shi yayi wannan ne zai imani, amma Allah ya yi ninkin wannan abubuwa. Don mun lura wai ƙasa ya yawan ta yake a girman ta yake. Yanzu kai aka ce je ka kewaye duniyar nan da muka san wannan duniyar namu dama sun mai sunanta Earth, sunanta a turanci ƙasa. To wannan aka ce ka kewaye, haka ya kewaye ta. Ba ta da ƙarshe ba. Magana da za ka ji ana cewa mutum ya ji bangon duniya, wani China kaza, duk wannan kashi ba wani magana wani bangon duniya.
Gaskiya.
Ba ta da wani bango ƙarshe a. So daga inda kai nisa kai nisa, inda kake zuwa ruwa ne. Su kuma wannan tekunan wayanda suke nan, su kuma fara su ba su da ƙarshe. Irin su Pacific Ocean, irin su Atlantic Ocean, su Bahawuni da sauransu. Irin wayannan sai kai ta tafiya kawai. Ila ma sha Allah. Irin wannan halitta na Allah, ai kam ka san Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci abota mishi. Kuma wannan abun da ake magana a kan ƙasa mai girman nan, a cikin duniyar mu take. Mu a duniyar nan mu iya ƙasar ne akwai, a'a. Akwai ƙasan, akwai ruwa, akwai rana, akwai ne. To malamai da suka tashi, kawai yanzu misali malaman biology, su a haka ma kawai a yanda suka yi nazari da tunani akan duniya, suka ce mutum na ganin cewa yana cikin duniya ne, yana ganin kuma rana da sauransu, amma rana ba a cikin duniyar mu take ba. Rana ita ce a tsakiya wanda sauran duniyoyi suke circling ɗinta. Don haka suna ganin cewa tsakanin duniya, wannan duniya namu, da rana, to akwai nisa sosai. Kuma muna ganin rana, mutum zai hango ya ce ga inda take. Malaman biology suka ce girman rana ya ninka.
Scientist.
Ba yau scientist haka suka ce girman rana da kake gani, kana ganin ɗaya kamar a'a, ya kai kimanin biliyan 1,300,000. Rana kawai. Wanda mutum zai ce gashi ya zana inda take, ta wuce wannan girma. Wannan ba ana nufin ba wai mata ta ninka duniya su wannan adadin. Kaga kenan halittar Allah subhanahu wa ta'ala da haka ya kai girma. Allah irin wannan abu wanda in ba Allah ba waye isa yi irin kwatankwacin wannan? Wanda kuma a haka bayan Allah ya rana da girma, sun gano cewa akwai wani tauraro, muna da mun dai san tauraro, wanda shi kuma ya fi duniyar mu, kuma ya fi ranan da kimanin biliyan 1, ya ninka su sau biliyan 1. Hakan da za a sa duniyar mu cikin wannan tauraron bai ma san an sa ba. Da za a sa rana a ciki bai san an sa ba, sai duk ya ninka su biliyan 1. Waye halicci wannan? Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana ya yi halitta, halitta ya kuma ya tabbata ya aikata. Ba wanda zai yi wani abu. Kuma duk wannan halittun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, da rana, da wata, da ruwa, da me, duk wa'annan abubuwan lura za mu ga mu ɗin nan da muke cikin shi yana cikin abin da ake ce ma galaxy ne. Wasu galaxies ne waɗanda ba su da iyaka, wanda a duk galaxies ɗin nan ma ba wuce sama ta ɗaya ba, ko sama ta ɗaya ba a kai ba. Duniyoyin da aka gano cewa duniyoyi ƙwara tara akwai, wannan duk ba a ma kai sama ta ɗaya ba duk binciken. Saboda ana zaune ne a ina? A inda ake ce ma wani space da wani farfajiya. In nan ƙasa, nan sama ta ɗaya, to a wannan tsakanin da aka gano nan. To mu duniyarmu da abin da ke cikin duniyarmu na wani wuri ne wanda ake ce ma Milky Way, ko a ce mishi solar system. To a wannan ɓangaren muke, to a wannan ɓangaren ne fa aka kasa fita a je a gano wasu abin har a je sama ta ɗaya ma. Wanda kuma an gano cewa shi wannan sarari, mun dai san sararin samaniya. Ba wai sama ba, sararin ko ya tsaka. To a kowane rana ƙara girma yake, abin da Allah ya zai shi kawai shi yake. Kullum ya ta ƙara girma. An ba ran da mutum zai ce yau gashi ya kora sarari ya kai wani wuri da gashi kaza, a'a babu. Kullum ƙara girma yake. Haka wani Allah dai ce ya yi halitta kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta halitta. Sannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani akan irin yadda ya yi sama da komai da komai. Allah subhanahu wa ta'ala ce to kuma saman da sai yi saba samawa, wato sammai ne ƙwara bakwai Allah ya yi. Wa bi kulli shay'in alim, kuma Allah subhanahu wa ta'ala masani ne bi kulli shay'in da dukkanin komai. Mujmalan a haɗe gaba ɗaya, kuma mufassalan sannan a rarraba a rarrabe. Ya sani.
Afala ta'tabiruna, shin ba za ku yi hankali ku gane annal qadir ala khalqi zalika, wanda yake mai iko akan aikata wannan ibtida, shi bai fara ba, ya ga an fara yi ba ne, shi ya fara. Wa huwa a'zamu minkum, kuma shi ya fi ku qadiran, shi ne mai iko ala i'adatu kuma akan ya dawo da ku.
Allahu akbar.
Yanzu wannan bai nuna mana hujjan Allah shi zai dawo da mutane kada su mutu ba. Kaga Allah na wannan hujja ne akan haka. Sannan bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati.
Lokaci.
Wannan wuri ne wanda bai ci kaɗan ba zai su ne ba, amma lokacin ya ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wani sabon ma magana ne a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka a nan za mu dakata saboda lokaci, da fatan abin da muka faɗa ne daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure yau ga Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana a tsawon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ga Allah subhanahu wa ta'ala jikan mahaifiyata Sayyida Amina, mai jikan kakana Ashik Aliyu mai Yasin Zariya radiyallahu ta'ala anhu, kuma jikan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ya fito man da Maulana Sheikh Sani Khalifa Zariya lafiya, mai ƙara makakata Mama Aisha tsawon da lafiya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka
محمد يا رب.
Ya kara.
Alhamdulillah, Maulana Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara muku san Annabi Muhammadu, Allah ya kara muku fasaha da fahimta, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Gashi ina zuwa ana rufe karatu, yadda dai shi ma dai inda muka fito karatu ne, maulidi ne muka.